Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya ba ta sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Ummi, gaskiya na ji daɗin abin da kika yi min nan da kika sa Daddy ya bani kuɗin nan. Ki ga fa ni akan kuɗin har mari na yayi. Amma ke kuma kai tsaye kina cewa ya bani ya bani. Amma ta Allah, me yasa ya bani ɗin?
Kar ki damu, duk abin da na yi, na yi ne saboda ki, saboda ki samu ki fita daga halin da kike ciki. Batun kuma tambaya ta dalilin da ya sa, wannan sirri ne tsakanina ni da shi, ba dole ba ne sai kin ji. Kawai dai tunda dai ya baki, kin ga ai komai ya wuce yanzu.
Haka ne. Shikenan, na gode.
Ba damuwa, haka ake so da.
Kin san wane irin ganganci kike son aikatawa ko Nafisa? Wane irin ɗanyen hukunci kike son yankewa sai da aski ya zo gaban goshi tukunna zai fara yi miki zafi?
Aziza kenan. Soyayyar wanda kake gani a cikin idanunsa ita ce soyayya mai gani mai idanu. Haka zalika soyayyar da bata cikin zuciyarsa. Wannan ba soyayya ba ce, sunanta mahaukaciyar soyayya. Kin ga ko samsam babu ita koda kuwa an yi aure ne.
Ban fahimta ba, kawai ki min dalla-dalla.
Ya tabbatar min da cewa zai aure ni, amma babu soyayya ta daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa.
So what? Ina ruwanki? Haka fa muke buƙata, ke dai ba burin ki same shi ba. Ai buƙatar maji haji sallah, dan haka ni a gani na ba abin da ya dame ki.
Ba sallah ba ce aikin haji kaɗai. Aikin haji idan baka yi ƙa'idojinsa ba to aikin hajjinka ba su karɓi ba. Don haka ko da kuwa ka yi sallah to sallanka ba ta karɓi ba.
Ina dai shi Allah na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba. To don haka ke ma sai ki je ki roke shi. Ni a ciki? Kin ga, ni kawai yanzu me kike so a yi?
Ni fa gani nake anya ko zan mallaki a cikin zuciyata har mu yi aure?
Tun da fa ina tsaye kai nake jira, sai ce mun kake ga kanan ga kanan. Ni kaɗai ce ma da wa zan zo. Please, kaga ka hanzarta zuwa.
Hajiya Aisha. Ki haƙuri na barki kina ta jira, kin ji ko?
Bana buƙatar ban haƙurinka. Karɓi kuɗinka. Ban wayarka in goge bidiyon.
Money don come kenan. Kuɗi ya zo. Bidiyo dama dole za a baki waya ki goge mana. Bismillah.
Cire password ɗin.
Bismillah.
Jimana, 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 haba. Ai kya tsaya mu yi ban kwana ni da ke, bai kamata a ce mun raba haka ba. Baran baran ba mutunci. Yanzu kenan muka da hanya kenan ba za mu tsaya mu gaisa ba.
Ban kwana? Da kai za ka yi ban kwana? To ni bana fatan maka koma inda ka fito lafiya. Sannan bana fatan ka ƙara gani na a rayuwarka.
Ba da ma tunda na sha kuɗaɗe ai koma lafiya ban da ba zan da ci 'yan kuɗi na.
Salamu alaikum.
Hajiya Aisha, har an dawo?
Yi wallahi na dawo Ummi.
Da sannu da zuwa.
Ummi, ina ƙara godiya ta a gare ki.
Godiya ta me kuma?
Zama wasilar gushewar damuwa ta mana.
Aba Aisha, ki daina wannan magana. Duk abin da zan yi don in ga kin fita a cikin wata matsala saboda kar ta haifo miki wata matsala, zan iya yi. Kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne.
Na gode sosai. Ni yanzu bari in shiga cikin watsa ruwa.
Shikenan, idan kin fito ina nan. Tun da na shiga soyayyarka, na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kullum burina bai wuce na mallake ka ba.
Gaskiya ne. Na ji daɗi sosai. Sannan ina so ki sani a koda yaushe ina tare da ke, kina cikin zuciyata. Duk motsina ina tare da ke.
Ni kuma burina bai wuce in ga ka mutu ba.
Na mutu?
Na ga ka mutu akan soyayyata.
Kin ganki? To ai ni tunan na zama gawa. In dai akan ki ne. Da Allah ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ki min alƙawarin duk wuya da rantsi ba za ki rabu da ni ba. Sannan dukkanin wani abu da zai sa ki yi nisa da ni, dan Allah dan Annabi kake da ke bari ya kusanto ki.
Kar ka damu, in dai ni ce baka da matsala da ni insha Allah.
Kin yi alƙawari?
Insha Allah.
Promise?
Matar so ce.
Thank you.
Matar so ce. Matar so ce. Matar so ce. Matar so ce.
Zo nan, Umma, zo mun zauna. Ummi, na kira ki ne domin in fitar da zargin da yake cikin zuciyata, Ummi. Dan Allah dan Annabi ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki.
Insha Allah.
Ni dai a tunanina yadda kike da hankali da nutsuwa, ba za ki taɓa yin amfani da wannan damar domin ki je ki damfara Alhaji wasu kuɗaɗe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damfara kuma Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
Idan har ba ke kike buƙatar wannan kuɗin ba, ya za a yi Aisha ta je ta karɓi kuɗaɗe a wajen Alhaji kuma ke kina goyon bayanta har kina ikirari za ki amfani da hujjar da take cikin wayarki?
Wallahi al'azim ba ni da hannu akan kuɗin da Aisha za ta karɓa. Hasali ma ni ban san me za ta yi da kuɗin ba.
Amma baki san me za ta yi da kuɗin nan ba Ummi, har kike goyon bayanta?
Ni na goyi bayan Aisha ne akan a bata kuɗin nan saboda na fahimci kamar tana cikin wata damuwa ne. Kuma ni ma ba faɗa min ta yi ba. Kawai dai na fahimta ne akan yawan kukanta da rashin baccinta shine ya haska min halin da take ciki. Kuma ni a fahimtata kuɗin da Aisha za ta karɓa za ta yi maganin matsalar da take damunta ne.
Wannan wace irin matsala ce da take ɓoyewa har a ce mu mahaifanta ba mu san da ita ba?
Ba zan iya baki amsar wannan tambayar ba saboda ni ma na faɗa miki ban san abin da yake damunta ba. Kawai dai na san kuɗin da za ta karɓa za ta yi maganin matsalar ta ne, saboda haka ne na goyi bayanta, saboda kar wannan matsalar da take ciki ta je ta haifar mata da wata matsala.
Haka ne. Shi kenan, dama ita ce tambayar. Ummi, za ki iya tafiya.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu
Ya Umar, ka san menene yake bani mamaki?
A'a.
Wasu kuɗi ne nake so. To gaskiya suna da yawa. Sai na tambayi Daddy. A ranar da na tambayi Daddy, wallahi sai kawai ya hauni da faɗa, har mari na yi a ranar. To amma abin da zai baka mamaki shine lokacin da na je in ƙara tuna mishi, yana cikin faɗa sai Ummi ta fito ta ce dole sai ya bayar da kuɗin. Kai tsaye ya je ɗauko kuɗin a tsorace fa.
A dan Allah, a tsorace kuma?
Eh.
Wai kuɗin hannawa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh.
To ke Aisha, me zaki da miliyan 2?
A dama wani uzuri ne zan yi da su, kuma har na riga ma na yi.
Daɗin ya ɗauki har naira miliyan 2 ya baki? Kuma a tsorace, kuma ba a san shi ba, dalilin Ummi ta sa baki.
Abin ne yake bani tsoro, shi yasa na ce bari in faɗa maka.
Wai me yake faruwa ne? Yanzu ya baki miliyan 2 wai dan Allah?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin nan nasu fa akwai abin duba, Daddy da Ummi, Daddy da Ummi.
Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa Rabbu ɗa'a.
Gaskiya dai.
Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki.
Daman na zo ne domin in yi godiya musamman ga ɗiyarka wadda ta yaye min damuwa, ta sanya min farin ciki da ni da iyalina.
Ban gane ba, wace ‘yar tawa daga ciki?
Waccan 'yar aljanna.
Ya aka yi ta samu wannan sunan a gurinka, 'yar aljanna?
Abin da ya sa na ce mata 'yar aljanna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawa da ya cire bawan shi daga ƙunci, to Ubangiji zai cire shi daga ƙunci duniya da lahira. Don haka shi yasa na kira ta da 'yar aljanna.
Sadakata, haka zancen yake. Amma wane kunci ta cire ka daga ciki?
Ƙuncin da ta cire ni daga ciki, 'yarka ta saya min gida, sannan kuma ta bani jali domin in ci gaba da juyewa, in ci gaba da kulawa da iyalina. Shi yasa na kira ta 'yar aljanna.
Amma kai kan me yasa za ka yi haka? Ni na taimake ka ne saboda Allah. Ban so wani ya sani ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyauta da daman mu ba tare da hagun mu ta sani ba.
Ki yi haƙuri. Daɗi ne da farin ciki yasa na kasa ɓoyewa, shi yasa na zo da kaina don na faɗa masa kuma na gode masa.
Daddy, ka yi haƙuri. Na yi maka laifi. Na yi hakan ne kawai don in maka tanadi.
Ba ki min laifi ba. Kin yi abin da ya dace. Allah kuma ya miki albarka. Ki kuma ƙara tuna hadisin da ya faɗa na duk wani bawa da ya cire wani bawa na Allah damuwa ko kunci da yake ciki, Allah ba zai ƙyale shi haka ba. Shi ma Allah zai cire mishi damuwarsa duniya da lahira. To ai ko wannan koyin da kika yi kaɗai ya isa.
Ai ni da ka ganni Alhaji, na kasa cewa komai saboda jin daɗi. Wallahi wannan abin da ta yi ai yayi. Allah dai ya sa muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Shi yasa kaga Alhaji, wallahi zargi ba shi da kyau.
A ba shi da shi yasa ai manzo Allah ya ce kar ma mu yi. To yanzu muna da ɗiyar da za ta iya wannan aikin lada. Kai Allah ya muku albarka. Masha Allah. To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ke da godiya, na gode Alhaji. Allah ƙara rufa asiri. Na gode.
Na faɗa miki Umma ta ji zancen nan amma kin ƙi yadda. Ke baki lura da yadda yanzu kaf duk wani motsin mu akan idonta ba?
Kai, zuciyata ta ƙi amincewa da jinta. Kuma idan har ma ta ji, to gaskiya ba ta fahimta ba.
Me zai hana wanda ya ji ya fahimta? Kar ki manta duk maganar fa da muka faɗe ta.
Haka ne, amma duk da haka zuciyata ba za ta gamsu cewa ta ji ba.
Ni kuma zuciyata ta gamsu akan cewa ta ji.
Kuma kar ki manta wannan jin nata barazana ne a gare shi. Dan kai tsaye rugujewar wasan kwaikwayon da muka shirya ne. Kuma daga ƙarshe dai asirinmu ne zai tonu, ko kuma in ce asirina.
Kar ki damu, tunaninki ba zai faru ba, domin ɓarawo yana tunani biyu ne kafin ya satarsa. Na farko, yana tunanin yadda zai biye satarsa cikin sauƙi, sai kuma tunanin yadda zai kuɓutar da kansa idan har rana ta ƙwace masa. Shi kuma mai kaya tunani ɗaya yake yi, tunanin yadda zai tsare kayan shi daga ɓarawo.
Ban fahimce ki ba.
Za ki fahimta. Ina zuwa, mu je mu samu guri mu zauna.
Masha Allah, kin ga tunani ko? Yara kana kallon su kamar dolaye. Yara 'yan ƙanana ka ɗauka ba su da tunani, amma in suka yi maka wani tunanin sai ka ga babba ma ba zai iya wannan tunanin ba.
Gaskiya.
Dan Allah ji wani salo na fikira da dabara da hankali da tunani na abin da suka yi. Yanzu inda ba ta yi bayani ba, ba ta fita daga zargina ba. Amma kin ga yanzu yadda ta yi amfani da kuɗi yadda ya dace ta taimakawa wani bawan Allah da yake neman taimako. Haba, ba ki ji yadda ta burge ni ba wannan yarinya.
Haka ne. Ai ni kaina ba don sun zo sun warware wannan al'amarin ba, da kullum a cikin zargin su nake.
Ta haka ne abin. Allah dai ya musu albarka, amma dai ta burge da gaskiya. Wannan tunanin babba ma ba zai yi shi ba. Ka taimaka wanda yake neman taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon nan, ai babban jihadi ne. To yaya?
Daddy, zan tashi ma tafi makaranta.
Wani dai ka shirya ka tafi makaranta. Ita makaranta ita ce gatan duk wani yaro ko kuma duk wani wanda ya taso ma abocin ilimi.
A'a, ƙwarai da gaske.
Makaranta ita ce gata, ka koyi duk abubuwan da ya kamata a koya a makaranta.
Musamman shi namiji.
To masha Allah.
In bai karatu ba ma me zai yi? Nan gaba ai shi zai kula da rayuwarsa ko ba gaskiya ba.
Sosai.
Karatun ai shi ne zai fishe shi.
Mutane ne suke raina abin da makaranta za ta iya. Wato shi ilimi shi ne gatan duk wani yaro.
Gaskiya ne.
Akwai abin da nake yawan gaya wa yara idan suka zo, sai suka ji yaro yana cewa "Daddy, in an je makaranta yau ai ba za su zo ba, malaman ba za su zo ba da sauransu." Sai in ce je ka. Idan ka je, mu'amalarka tsakaninka da 'yan uwanka a makaranta shi ma wannan babban ilimi ne. Mu'amalarka da masu aikin makaranta da waɗanda suka fi ka, seniors ɗinka, da kuma ma'aikatan makarantar da malamai, ita ma wani karatu ne, wani ilimi ne na daban. Amma ba su gane ba sai sun girma. Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah. Tambaya nake so in maka dama, Umar.
Tambaya kuma, Umma?
Kwarai da gaske.
To ina ji.
Kana da sa hannu ko masaniyar Aisha ta karɓi kuɗi a wajen babanku?
Wallahi ban da masaniya, Umma.
Baka sani ba?
Amma kuɗi ta karɓa kuma yaushe, Umma, kuma hannun kuɗin?
Shikenan, tunda baka sani ba. Ka je makarantarka kawai, in ya so in ka dawo sai mu ci gaba da maganar.
To shikenan Umma, bari na ci.
Kin ga Ummi, ba fa zuwa muka yi a nan ki mana drama kina kuka sai ka ce ana ɗaukar shirin wasan Hausa. Daga ni har Alhaji Abba kowa yana da aikin da yake yi. Kin zo kin samu a gaba sai kuka kike yi. Ki faɗa min me yake faruwa, wannan abin da kike yi me ranar shi ne? Ba za ki faɗa min ba?
Ina fara kuka ne yaya, kafin kai ma ka fara naka.
Kafin yi nawa? Kina so ki ce min abin da za ki faɗa min ni ma zai saka ni kuka?
Na tabbatar abin da zaka gani a wayan nan kai ma zai saka ka kuka.
Kina so ki ce min abin da zan gani a cikin wayan nan zai iya saka ni kuka?
Saboda bakin ciki shi.
Bakin ciki?
A wancan lokacin dama bani da hujja ne, amma yanzu ina da hujja ga ta a wayata.
Kar fa ka manta wancan lokacin ma da ta tara mu shashanci ta zo ta nuna mana. Wannan yarinyar da nake ji tana da son ma'abociyar son raha ce da annashuwa. Kinga ta ciki koma ɗaki. Ta ciki koma ɗaki.
Alhaji Abba, ba ni bidiyon gani.
Ba sai ta baka ba fa. Kar ka da Allah mu ƙyale yarinyar, shashanci ne. Kin ga bashi, bashi da Allah.
Batta Alhaji Abba. Da Allah ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun ɓaci